Jarumi Ali Nuhu ya shiga tsakanin jaruma Hafsat Idris, wato wacce aka fi sani da Ɓarauniya, da kamfanin UK Entertainment, kamfanin da yake shirya fina-finai akan badakalar miliyoyin kuɗi. Sannan kuma za ku ji mu da sharhi akan jarumin da ake ta cece-kuce a kansa na cikin fim ɗin Ƙanshin Mutuwa, wanda ake ganin cewa ya ɗauki mace, wanda haka kuma bai dace da tarbiyyarmu ba. Masu kallon mu da sauraron mu, ku daure ku danna mana like akan wannan bidiyo. Idan kuma wannan ne zuwan ku tashar na farko, to ku danna alamar subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa yanda da mun saki sabon shiri za ku ji mu. Har ila yau kuma ku daure ku ɗan saurari wannan takaitaccen bidiyo har zuwa ƙarshe. A ranar 24 ga wannan watan da muke ciki ne aka ci gaba da saurarar ƙarar da kamfanin UK Entertainment ya shigar da jaruma Hafsa Idris a gabanta, wanda yake ikirarin cewa ya ba ta kuɗi naira miliyan 1 don ta zo ta yi masa wani fim ɗinsa, inda kuma ba ta zo ta yi wannan fim ɗin ba. A haka ne kuma yake ikirarin cewa yana buƙatar da kotu ta saka jaruma Hafsat Idris ta biya shi miliyan 10 na asarar da ya yi na lokacin da ya ɓata da kuma kayayyakin da ya ɗauko haya yayin lokacin shirin wannan fim ɗin wanda ya dinga jiranta ba ta samu damar halarta ba. To sai dai kuma lauyan da yake kare wanda yake ƙara ya tabbatarwa da kotu cewa to fa su sun janye wannan ƙara da suka kawo sakamakon cewar sun samu an yi sulhu, wanda masana'antar Kannywood ta tabbatar da cewa jarumi Ali Nuhu shi ne ya shiga tsakanin wannan cece-kuce da ake tsakanin Hafsat Idris da kuma kamfanin UK Entertainment, inda a nan ne ya sasanta su. Bayan sasanci da Ali Nuhu ya yi tsakanin kamfanin UK Entertainment da kuma jaruma Hafsat Idris, sai kuma wani abu da ya ɗan yamutsa hazo a cikin satin nan, wanda mutanen da suke ɗaukan fim mai shirin dogon zango wanda ake kira da suna Ƙanshin Mutuwa. Jama'a sun yi cece-kuce a kai, inda suka dinga faɗa albarkacin bakinsu a kafafen yaɗa zumunta, inda a wannan jama'a sun yi ƙorafi da dama akan cewar ya za a yi jarumi ya ɗauki mace ya ɗora ta akan kafaɗarsa, wanda hannunanta suna kan kafaɗarsa, haka kuma hannayensa suna kan mazaunanta, wato ɗuwaiwakanta, wanda ake ganin cewa wannan ya saɓa da ainihin al'adar Bahaushe. Sannan kuma an tabbatar da cewa wannan baɗala ce suke yaɗawa a fili. To sai dai ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun so jin ta bakin shi wannan jarumi da ake magana a kan shi, wanda ya fito a cikin fim ɗin Ƙanshin Mutuwa. Sai dai haka mu bai cimma ruwa ba, amma ganau mun samu wanda ya tabbatar da cewa shi da shi aka je gurin shirin wannan ɗaukan fim, a inda cewa lokacin da ya bige wannan yarinya aka nuna ya bige wannan yarinya, to wanda ya kwanta aka naɗe a cikin wannan bargo namiji ne, ya saka kayanta sannan ya saka hijabi sannan ya kwanta shi kuma ya ɗauke shi, wanda kuma kusan yana ɗaya daga cikin crew member na wannan fim ɗin da ake yi mai suna Ƙanshin Mutuwa. Don haka jama'a ku yi musu adalci, ba wai mace ya ɗauka ba, ya tabbatar mana da cewa wallahi shi a gaban shi aka yi, wanda aka ɗauka har sunansa ya faɗa mana, wanda ba ma so dai mu kama sunan a nan gurin, amma dai mun tabbatar muku da cewa ba mace ya ɗauka ba, namiji ya ɗauka.